الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم. Yanzu nake buɗe kafafen yada sadarwa ta Facebook, na ga wata baiwa Allah ta yi wani zance, zancen kuma ya ɗan burge ni, ya ƙayatar da ni. Ta ce in dai shekarunka ya kai 45 ko zuwa 50, to tafiya ta tafi, ko a ƙafa ake zuwa lahira ka kusan kaiwa. To me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka yi shine sai ka tanaji lahirar. Ita lahirar nan dole sai ka ji, wallahi sai kin ji, wallahi sai kun ji. Duk wanda yake kallo na a yanzu sai ya ji, da wanda ke kallo na da wanda bai kallo na, wallahi sai mun tafi. Ya zama wajibi. Kuma wata rayuwa ce za a yi waccan ta har abada, ba irin wannan rayuwar ba ta shekara 60 70. A rayuwa ce da'iman abadan, in ka shiga ka shiga, abin da ka je da shi shi za ka samu. Ko a nan dama misalin duniya kamar lahira ne. Duk abin da ka shuka shi za ka je ka ɗebe. Bayan da za ka shuka masara ka je ka ɗebi dawa, bayan da za ka shuka wake ka je ka ɗebi gyaɗa, ba zai yiwu ba. To wani tanaji kai kanka, wani tanaji kai ma kanka na lahiran nan kuma ka san za ka je? Wani tanadi kika yi ma lahiran nan kin san za ki je? Me ka tanada? Wani aiki kai wanda za ka kwankwasa ka ce eh lallai ko yanzu na je dai na ɗan taɓuka? Me kai? Ibadojin nan da muke su sun zama wajibi ne, dan kar kan mu yi a ce kar mu ki a ce ba mu yi, su ma sun zama dole ne. Inna wajadna aba'ana, sallah, azumi, zakka su ne. Ai sallah, azumi su suka rage, zakka ba kowa yake yi ba. Mutum dubu nawa ne suke da dukiya, wa yake fitar da haƙƙin Allah a ciki? A garin ku nake tambaya. Masu dukiya nawa ka sani a garin ku, mata da maza, ina suke fitar da haƙƙin Allah? Hajji kuma gashi nan dama ƙarshen duniya yanzu, gashi hajjin ma yanzu an dakatar. Gogoriyo ake na neman lahira. Ta ya za ka nemi lahira? Kusantar Ubangiji da sanin dokokin Allah da kare su shine ka tsira. Taimakon bayan Allah da muke ta magana a kai, wannan ya zama kawai wani tsokaci ne. Muna daɗewa in gaya muku, ban ce wai zan tsaya ana neman taimako na wani ba, irin ana bara ana bara ɗin nan. Abin da muke da shi za mu iya yi, abin da kuma muka ga akwai wanda ya kamata mu kira mu gaya masa kai ana neman taimako guri kaza, kawo a haɗa a yi zami. Dan ka gina gidaje, dan ka ɗauki ma'aikata, dan kai ne shugaba, sai ka sa ma kanka wani girman kai ko kuma ka sa ma kanka wani zalunci da kaskanci. Ɗakin banza kai. Shi wanda kai mawa kafin ka mutu kila Allah zai iya azurta shi ka zo ƙarƙashin shi. Wannan mai sauƙi ne wajen Allah. Abin da yasa nake wannan magana, dan uwa ne yake neman taimako. Na gaya muku mun daina neman taimako sai abin da muka ga zahiri muka gani. Gidan haya yake, ya lala kuɗin su masu yawa, almajiri ne. In na ce almajiri, ɗalibi ne wanda yake zama yake karantar da littattafai, ba shi da wani aiki sai wannan aikin. Wallahi na san shi, a islamiyoyi yake karantarwa. In ya dawo gida ka zo ƙofar gidan shi, wallahi tallahi littattafai ne tun daga kan ahalari, Izziya, risala, mutane suke kewaye da shi har yau ɗin abin da yake kenan. Yanzu an rufe islamiyya sai dai ya zo zauna. Ya ba da kuɗin shekara bawan Allah nan ya kama gida. Don ka gina gida ka wulaƙanta mutum, za ka ga yadda za ka kare. Wallahi ina gaya muku, ya gina gida aka ya kama haya, shi ya gina sokawai, shi ya kaza, ya gyara gidan ya zauna. Yanzu daga bai wuce wata 3 ba sai dai ya ji labarin an sai da gida kuma yana ciki. Dokokin nan guda biyu, da dokokin Allah, dokan musulunci da ta ƙasa, duk bata yarda da wannan ba. Kuma sannan aka ce dole sai ya kwashe kayan shi, shi kuma bai da ko sisi, ba ma abinci, ba kaza ba kaza. Wallahi dole ta sa zan ba da account number shi. Don girman Allah, duk abin da Allah ya sauwaƙe maka ka tura masa don girman Allah, domin ya taimaki kanshi. Da yanzu kayan shi ya kwashe, ni nake gaya muku wannan magana, na je na gani kayan shi an kwashe kayan, ya je ya kai wani ɗaki guda ɗaya an bashi aro, matar shi ya tura ta gida. Sai an samu ɗaki, sai an samu kuɗi. Kowa ya san halin da ake ciki. Amma ku yi wannan taimakon dan Allah. Zan sa muku wannan account number da kuke gani nashi ne. Duk abin da Allah ya hore, ko 1000 ce Allah ya hore maka, jefa mishi ya samu haya, ya samu abinci domin ya dawo da iyalin shi. Kai kuma da kai wannan abin, idan kana ganin kayi ne don ka burge ko don ka wulaƙanta shi, kai ka san dan ya sa rigan malamai ne kai masa haka.
Idan ɗan duniya ne, baka isa kai mai haka ba. In za a je kotun koli, wallahi za a je da kai. Saboda haka ci gaba da wulaƙanta mutane. In Allah ya maka arziki, kai abin da ka ga dama. Akwai ranar ƙin dillaci. Ina fatan za a taimaka ma wannan bawan Allah. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.